Mana nasara. Kai, yau na tashi da niyyar mangarar wani mutum, sai dai jahilcin shi ya cece shi.
Subhanallah.
Ya ci albarkacin jahilcin shi. Na gama shirye yadda zan mangare shi, kawai sai aka waye gari na ji yadda yake karanta littafin, littafin ma bai iya karanta sunan littafin daidai. Sai da cewa ya ci arzikin jahilci.
Gaskiya ne.
Wallahi zai da ya mangaru. Har na shirya, kawo littattafan nan ka gani, har na shirya, na ɗauko Bukhari, na ɗauko Muslim, na ɗauko Jawahirul Ma'ani, zan haɗa gaba ɗaya in mashi wani rubdugu. Kawai sai ya ci albarkacin jahilci, ashe cikakken jahili ne.
Subhanallah.
Ka san abin da shi ya zo yana cewa? Shi cewa yake yi wai bai kamata a faɗi a ga abu a Bukhari a ce ƙarya ba ne, wai ya kamata shi Bukhari ya ci albarkacin ayoyin Ƙur'anin da ya sa ciki, wai abu ga ayoyin Ƙur'ani cikin Bukhari amma sai a ce ƙarya ne. Sai naga kuma shi ma Jawahirul Ma'ani ga ayoyin Ƙur'ani birjit, amma kuma kun ce ƙarya ne.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Wai in ka ƙaryata Bukharin dalilin ayoyin ciki, to ka ƙaryata Ƙur'ani. To kuma Jawahirul Ma'ani ga ayoyin Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
To ya kai haka? To inda Allah ruwa mai asiri kawai sai ya zama jahili jahili. To kaman gare shi kaman gari mi.
Gaskiya ne.
A yanzu da ya zo zai karanta Kitabu Bada'il Wahyi a cikin Sahihul Bukhari, ya ɗauko Bukhari ne zai karanta, ya ce ga Bukhari a saurara a ji. Wai Kitabu Bada'il Wahyi, wai shine sai ya ce Kitabu Bada'ul Wahyi, shi bai san mudafun wa mudafun ilaihi ba.
Gaskiya ne.
Ina fata Allah rama saurara ka ji, saurara ka ji, Allah ruwa ma asiri. Bari ka ji.
Ne take a ciki. To dan girman Allah, dan girman Allah, littafin ba zai ci darajar Alkur'ani ba. Anya ko musulmin gaskiya ne? Ya zama muka ce muku ba musulmai ba ne waɗannan mutanen. Tare da ku, duk wanda yake da Sahih Bukhari ya je ya buɗa. Jama'a, ga littafin. Yanzu mu duba wato kitab na farko da ya buɗe a cikin littafin. Gashi kitab na farko da ya buɗe, ya ce gashi nan, Kitabu Bad'ul Wahayi, gashi nan, Kitabu Bad'ul Wahayi.
Sai da ya maimaita ya faɗa da ma kake tsammanin kuskure ne, wai Kitabu Bada'ul Wahayi. Kaga bai san ma magana a ce wannan mudafun, wannan mudafun. Kaga yanzu kitabu ɗin nan fa, kitabu mubtada ne marfu'un wa huwa mudafun.
Dole.
Bada'i mudafun ilaihi majrurun bil idafa, al wahyi mudafun ilaihi. To bai san wannan ba.
To.
Dole sai je ka ce Kitabu Bada'il Wahayi. To yanzu saboda Allah ka zo ka ce Kitabu Bada'ul Wahayi, to a mangare ka a mangare Ka'idoji na larabci ba ka san su ba.
Dole. Gawo wallahi. Ko ɗaya bai.
Allah ya rufa mashi, amma kuma ka san wata baiwa da gare su, su karanta littafi ne suke banna, amma wajen zagi Allah ya masa baiwa, ba sa bata daidai. Zaka ji sun yi shi. Bari ka ji da ya zo ɓangaren zagi kuma, bari ka ji shi din ne, bari ka ji. Allah ya rufa ma asiri yau da kaman garo dan dai Allah ya sa kai jahili ne. Zaka ji.
Allah, littafin da ke cike da ayoyin Alkur'ani. Lokacin da muka taso sama da shekara 30, wallahi mun taso mun ga iyayenmu da yayyinmu, ko a jikin omo waɗanda suka zo da ƙasashen Laraba aka rubuta rubutun Larabci kawai, baƙaƙen Larabci, huruful hija'iyya, za su ce kai ɗauke kwalin biskit ɗin can, ɗauke kaza.
Bari ka ji.
In aka ga yan fifa da rubutu fa, ko da waƙa ce aka rubuta, amma saboda ya yi kama da ayoyin Alkur'ani, kawai Larabci, rubutun Larabci ne, wallahi sai sun ce ma haka ne mu binne. Haka muka taso a ƙasar Hausa shekara 30, 35 baya. Ina gaya muku wannan, kowa ya san wannan, haka muka taso. To amma kai littafin da ke cike da ayoyin Alkur'ani, amma da yake su yara ne la'anannu na yankan shakku, su masassaka, mutanen banza ne, ba 'ya'yan arziki ba ne, ba 'ya'yan arziki, 'ya'yan haɗaka ne, ba yaran da mutane suka raina ba ne.
Ya ka ji da Allah da ya ji ɓangaren zagi, ka ji kuskure? To su masu ƙarya suna Allah ya musu wannan baiwa, in dai zagi ne to ba za ka ji sun yi kuskure ba. Da ka ji kuskure, to ayar Qur'ani ce za su ja ko kuma littafi ne za su karanta. Yanzu a ɓangaren zagi da Allah ba ku ji garau ba?
Wallahi.
Lafiya lau. Amma kuma nan yana zuwa wajen magana ya ce wai Kitabu Bada'il Wahayi, ya faɗi wannan kawai ya gagare shi, sai dai ya ce bada'ul, bai san ya za a yi mudafun huwa mudafun ilai. To kaji yanzu daga cikin hujjar da yake karantawa, wai akwai ayoyin Qur'ani cikin Sahih Bukhari, saboda haka bai kamata a karanta shi. To shi kuma yanzu Jawahirul Ma'ani, duk yawan ayoyin Qur'ani, cewa kuka yi wanda ya yadda da Jawahirul Ma'ani ma ca kuka yi kafiri ne, balle mu ban ma kafirta ku ba. Saurara ka ji, kila kun mance wannan magana ko ga ayoyin Qur'ani kuma cikin shi, saurara.
Wallahi ƙarya ne. Duk mutumin da ya yarda da aƙidun da ke cikin Jawahirul Ma'ani, wallahi kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Addinin su daban, addinin musulunci daban, kuma ba abin da suke face ruguza musulunci.
To yanzu kun ga ku kun ce duk wanda ya yarda da Jawahirul Ma'ani kun ce kafiri ne ma. Kuma ga ayoyin Qur'ani cikin shi. Mai Jawahirul Ma'ani daga ka gani, wannan ba Jawahirul Ma'ani ba ne? To ayar da aka buɗe da ita ma, inna fi khalqi samawati ce wal ardi, ka gan shi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi da ayar da ya buɗe.
To yanzu shikenan, wanda ya karyata Jawahirul Ma'ani, ku yanzu shi me matsayin ku? Ga matsayin ku, tunda kun ce shi Bukhari in mutum ya karyata shi ya karyata Qur'ani saboda akwai ayoyi ciki. Shi Jawahirul Ma'ani ba yadda za a yi ka karanta aya 10 baka ga abun nan, takarda 10 baka ga ayoyin Qur'ani birjit ciki ba.
To.
Jawahirul Ma'ani ba da ka fara karantawa ciki zaka ga ayoyin Qur'ani ne ga sunan birjit, amma kun ce ƙarya ne. Kuma ba a ce kun ƙaryata Allah ba, kun ƙaryata Qur'ani ba. Amma kun ce shi Bukhari wai dalilin akwai ayoyin Qur'ani ciki, duk abin da aka yi masa Sahihul Bukhari kuka ce Qur'ani ne, da an ƙaryata to an ƙaryata Qur'ani, saboda mi? Wai ciki akwai ayoyi na Qur'ani. Kai, wannan ba Allah ya ci albarkacin jahilci. Billahi lazi, yau yadda kaga na hiddo littattafan nan kawai zaman nan da ne niyan mangarin shi na taho. To kafin in taho na ɗauko littattafan na yi nazari, na ce ikon Allah, kaga wannan mutumin da ke wannan surutu, kawai sai na kunna. Ina kunna mana sai na je wai ya faɗi sunan littafi babi bai iya faɗi. Ai Allah shi kare mu. Ana fama da jahilai Allah rama. Eh, ana fama da Allah ya ruha mashi asiri.
Allah ya ruha mai asiri.
Wallahi Allah ya ruha mashi asiri. Yau da ya mangaro. Na fasa mangare shi aje can. Eh, aje shi ba za a mangare shi ba. Ko kaɗan ba za a mangare shi ba Allah rama. To bari mu je wajen masu kiran waya.
To.